Waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaid Malik, wallafar Mamuji. Washe gari tun da safe ya sake dawowa gidan don ganawa da Malik, amma saboda rashin sa'a ko da ya zo Malik ɗin ya fita. Haka ya juya jiki a mace ya koma gida da niyyar ya dawo anjima. Don dole tsakanin yau zuwa gobe ne damarsa ta ƙarshe ta ganawa da Malik ɗin, saboda jibi ana fara aikin Santiago, babu maganar da zai samu kansa har ya samu damar yin magana da shi. Ta ɓangaren Nuru, ita ma gabaki ɗaya ta rasa sukuni da walwalarta a kan zancen, don ko abincin kirki ta daina ci, kullum sai dai ta sha ti kawai saboda fargaba da tsoron abin da zai iya kaiwa ya komo. Duk da Afiya ta yi da ita akan abin da yake faruwa ta kasa yi mata bayani. Da ta ga kamar ran Afiya ya ɓaci ne sai ta faɗa mata Imran na son turowa ne, ita kuma tana tsoron karatunta ne kawai. Da haka Afiya ta zaunar da ita ta ba ta ƙwarin gwiwar barin Imran ɗin ya yi zancen, ta haka ne za ta ji idan abu ne mai yiwuwa. Hakan ya sa ta ɗan rage damuwar abin a cikin ranta, ta fara jiran tsammani. Imran kuwa kai ya yi mugun ɗaukar zafi saboda duk wata hanyar da zai gana da Malik ta toshe. Har abin ya fara bashi tsoro, sai kawai ya yanke shawarar faɗa wa mahaifinsa don shaida kansa ya nemi Malik ɗin. Zaune suke a dainin suna dina, kiran ambasada Jalaluddin ya shigo wayarsa, ya yi wa wayar kallo ɗaya ya ci gaba da cin abincinsa nitse har sai da ya gama. Zuwa lokacin ya yi masa kira kusan huɗu, sai a na biyar ɗin ya ɗaga. Cikin kamewa da ikon sarauta da ke yawo a cikin jikinsa ya amsa sallamar Jalaluddin ɗin. Suka gaisa a mutunce, gaisuwa irin ta dattijai manyan mutane. Kafin Jalaluddin ɗin ya fara da cewa, Malik, na yi kira ne akan maganar aure da Imran yake son yarinyar gurinka, wanda ya ce sun riga da sun fahimci juna sosai da ita. To, wata natsatsiyar gyaran murya Malik ya yi a nutse, wanda duk wanda ya san mulki da sarauta ya san dakatarwa ne ga zancen da ake yi, don haka Jalaluddin ya dakatar da abin da yake faɗa. Kai tsaye Malik cikin kamewar muryarsa mai nuna isarsa ya ce, wannan maganar ba a yin irinta a waya. Ya ce haka ne, tabbas ba ta waya ba ce Malik, to ka ba da lokacin da za mu zo sai a yi maganar a kai ƙarshe insha Allah. Kallon agogo ya yi, alamar zancen na shiga lokacinsa, don haka kai tsaye ya ce, ina da tafiya Giza a gabana, ba da lokacin bayarwa, idan na samu lokaci zan gani insha Allah. Daga haka suka yi sallama, yana ajiye wayar. Afiya da ta ji ya ambaci tafiya Giza, hankalinta ya yi mummunan tashi, ta kalle shi cikin son tabbatarwa ta ce, Dad, za ka je Dela Giza? Yana miƙewa ya ce, eh, Annati ce ta samu attack na zuciya yau da safe. Yana faɗar haka ya wuce ga baki ɗaya. Bin bayansa ta yi da kallo, zuciyarta na bugawa tana nanata zancen tafiyar. Kasa yadda da tafiyar dad ɗinta zuciyarta ta yi 100% saboda zuwansa zai iya kawo komai na lalacewar faranta. Saboda zuwansa zai iya kawo komai na lalacewar farin cikinta da addu'ar da take yi shekara da shekaru na ganin dawowar iyayenta tare. Shin ta yaya Dad zai je Dela Giza yanzu bayan zuwansa ba tare da matarsa zai bayyana wa duniya cewar sun rabu, wanda hakan daidai yake da rasa ƙimarsa da kuma darajarsa, haka kuma hakan zai jawo ko kuma ba da damar shigowar wata cikin rayuwar mahaifin nasu, ko mata ko kuma na gestati. Dafe kanta da ke neman tarotsewa saboda tsananin tarin damuwa da ta sawa kanta akan wani irin zazzafan kishin da take ji wa mahaifiyarta, don haka ba za ta iya bari dad ɗin nata yi tafiyar nan Giza ba saboda sanin tsananin ƙarfin iko da dokoki tare da al'adun mulki irin na Dela Giza. Nuru da ke cikin tata damuwar mai nauyi tana zaune a gefen Afiya ɗin, ta jiyan da take ta sauke ajiyar zuciya alamar bata cikin kwanciyar hankali ko ɗaya. Ta buɗe baki a hankali cikin kulawa ta ce, Afiya, kina da damuwar wani abun ne? Sai faman sauke ajiyar zuciya kike yi? Kasa waiwayowa ta yi ta kalli Nurin saboda idanuwanta da suka yi zuru-zuru saboda masifar da saka wa ranta na kishin mahaifinta ga wata mace. Ba tare ta juyo ba ta ce, babu komai, kawai kaina ke ciwo, shi yasa ina ga saboda rashin bacci ne da ban samu na yi ba jiya. Kafin Nuru ta yi magana ta miƙe ta nufi banɗaki ta shiga ta rufo ƙofa. Hawaye take sanyi amma ta daure tana kallon fuskarta a cikin madubi.
Ta rantsa ido tana jin shin mom ɗinta ta cancanci wannan faɗan da take tare mata kuwa? Shin idan ta dage ta hana dad ɗinta rayuwa da wata mace akan taya mom ɗinta kishi, ta yi adalci a tsakaninsu kuwa, bayan mom ɗin ita ce ta lalata komai, ta yi watsi da su, ta tafi neman duniya wadda idan ba Allah ne ya so ba har abada ba za ta samu duniya irin na dad ɗin nasu ba? Share hawayenta ta yi tare da wanke fuskarta, ta ɗauro alwalar azahar ta fito, tana ƙoƙarin sakewa don kawar da tambayoyin Nura a kanta. Nura take binta da ido ganin babu damuwar komai akan fuskar Afiya. Sai ta bar tambayar ta tana sauke numfashi don har ta fara shiga tunanin ko dai magana ta ne da Imran ta zama matsala, tunda ta san ma kila zuwa yanzu ya gama faɗa wa Malik komai. Farhat ce ta shigo ɗauke da littafi a hannunta, ta yi gurin Nuru ta zauna a kan cinyarta tana cewa, "Lewa, na kasa gama wannan, duba min ki gani." Sallah Afiya ta tayar tana ɗauke tunaninta daga kansu saboda san babu wanda zai iya gane abin da take ji. Tana idarwa ta dawo cikinsu suka ci gaba da abin da suke yi da ita don ta samu ta fitar da tunanin damuwar da ke azazzalar zuciyarta. Har dare tana sintirin yawo tsakanin falon ɗakinsa akai-akai saboda tana son ganin dad ɗinta akan ko tafiyarsa daina gizananan. Har suka kwanta bata samu ganin dad ɗin nata ba saboda ko ya dawo to ya wuce saman sama bata sani ba. Gashi tana ta kiran Mr. Umar amma wayar bata shiga. Haka ta haƙura ta kwanta ba don taso ba. Washe gari da safe daga Nura har Farhat sun wuce makaranta, ita kaɗai ce bai tafi ba saboda ta saka wa ranta za ta zauna har sai ta sami yin magana da dad ɗin nata. Guraren ƙarfe 11 na safe kuwa sai gashi ya sauko, ƙamshinsa na gauraye falon a hankali a hankali, sai kyakkyawar fuskarsa da ke kame kamar koyaushe. Ta yi masa kallon ƙaunarsa a matsayinsa na mahaifinta da take tsananin ƙauna da alfahari da shi. Ta miƙe tsaye tana ajiye laptop ɗin da ke kan cinyarta tana amfani da ita. Ta saki wani siririn murmushi tana ƙarasawa gurinsa ta ce, "Good morning Dad, barka da fitowa." Kallon kyakkyawar fuskarta da ke yanayi da tasa yayi yana alfahari da ita saboda juriyarta da iliminta tare da haƙurinta. Ya buɗe baki da muryarsa mai aman iko ya ce, "Morning princess." Murmushi ta saki tana kallon dining ɗin da yake ƙoƙarin zama ta ce, "Dad, can I join you?" Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Sure princess." Janyo kujerar dining ɗin ta yi ta zauna tana cewa, "Thank you Abal." Tsit gurin ya ɗauka suna cin abinci. Babu mai maganar sai ita take cin abincin a hankali saboda son fara kawo zancen. Ta gaji da wasu wasan yin zancen ko kar ta yi, kawai sai ta kasa dannewa. Ta aje spoon ɗin hannunta a nutse ta kalle shi da taushin murya ta ce, "Dad, ya jikin sarauniya, zaka je gizan kenan Dad?" Dan kallonta yayi tare da sassauta fuskarsa ya kiɗa mata kai. Sake gyara zama ta yi cikin tausasa harshenta da bayyanar da damuwar da take dannewa a cikin ranta da biyayyar ta ga dad ɗin nata ta ce, "Maganar ku da mom zai fito fili idan ka je." Shiru ta ɗanyi tana kallon kamewar fuskarsa. Ta daure ta ci gaba da cewa, "Idan zancen ya bayyana cewa mom ta yi tafiyar da ta bar." Kallon da ya yi mata da fararen idanuwansa ne ya sa ta kasa ƙarasa sauran zancen. Ta mararece fuska ta ce, "Please Dad, ko za ka duba ka gani ko don sunan mom da naka zai iya ɓaci." Tishi ya ɗauka ya goge bakinsa tare da miƙewa tsaye kalle ta ya ce, "Take care princess." Kasa motsawa ta yi kanta na toshewa saboda hakan na nufin zancenta bai karɓa a gurin dad ɗin nata ba. Saboda hakan da ya yi shine rashin amincewarsa ga zance idan an kawo masa. Miƙewa ita ma ta yi ta bar gurin ta koma ɗaki ta zauna ta jawo waya ta nemo lambar mom ɗinta ta fara tunanin ta kirawo ta ne ko kuma kar ta kirawo ta. Fasa kira ta yi ta yi wurgi da wayar ta sauya kaya ta fito ta shiga mota ta fice daga gidan don zuwa ɗauko Nuru da ta san yanzu ta isa gamawa tunda ita yau bata samu zuwa ba. Tunda suka dawo take ta ƙoƙarin cire damuwarta saboda kada Nurin ta gane. Sai dai Nurin tana lura da ita amma ba ta son takura mata saboda bata sani ba ko matsalar ta sirrace. Kwana suka yi a haka suka kuma yi a hakan har aka yi kwanaki 2. Cikin kwanaki biyun ne ta hana kanta sukuni da tunanin al'amarin wanda take ganin rushewa family ɗinta zai yi idan wata ta shigo cikinsa a matsayin matar daɗi ɗinsu ko kuma na gestati. Ita ma dai ta fi son iyayenta su shirya ko ma menene hakan ya fi shigowar wata cikinsu. Ganin dai da gaske Afiya na cikin damuwa mai ƙarfi ɓoyewa kawai take yi ya sa Nuru kallonta bayan sun kwanta ta ce, "Afiya, ko ma menene abin da ke damunki? Please ki rage yawan tunani idan ba za ki iya cire shi ba ko kuma haƙura da shi. Saboda wannan damuwar taki ba ma jin daɗin ganin ki a haka." Ko Farhat da ke ƙaramar yarinya ta fara cewa menene aka yi wa Afiya? Please Afiya ki cire ko ma menene ki bar wa Allah. A rayuwa dama akwai hakan.
Duk da na san cewa ko ma menene damuwarki ba wani babba ba ne, saboda babu wani abu na jin daɗin duniya da kika rasa. Don Allah ki cire damuwar nan, kin ji baby? Tunda ta fara magana Afiya ke kallanta saboda wani tunani da ya shigo ta na sha'awar bin dad ɗinsu Giza. Don koma menene, ta fi son tana can, za ta fi samun sauƙin hanawa ko kuma handling maganar rabuwa da iyayenta. Don kuwa ta san daga lokacin da maganar ta fita, Malik na Giza ba zai ƙara awa 24 ba ba tare da matar aure ko kuma na gestati ba. Don haka za su bi shi don toshe yiwuwar hakan. Don kuwa idan hakan ta faru, dad ɗinta ba zai karɓi mom ɗinta ba har abada. Wanda ita kuma akan hakan ko kamawa ta yi ta yi amfani da Nuru za ta yi don hana wata shigowa rayuwar dad ɗin. Wani numfashi mara ƙarfi ta saki tare da kallon Nurin cikin ƙauna da kulawa, ta riƙo hannunta ta rungume ta ce, "Thank you my Nuru." Ta rufe idanuwanta a hankali, bacci na ƙoƙarin ɗaukar ta. Washe gari haka ta tashi cikin walwalarta da sakewarta, har hakan ya sanya Nuru da Farhat farin ciki sosai, har wasan ruwa da basketball sai da suka yi. Wanda duk abin da suke yi dad ɗinsu na gidan, don haka ko da daddare yau tare da shi suka yi dinner. Amma banda Nuru da ta ƙi fitowa, tea kawai ma ta sha saboda karatun da ta dukufa tana yi, don gobe tana da zuwa wani court yin wani aikin awa 4 da ke cikin karatunta. A can dining kuwa Afiya ta sanar wa dadinta suna son su bi shi don su ma su dubo sarauniya. Kallonta ya yi kaɗan tare da mai da kallonsa kan Farhat da ke cewa, "Yes daddy, ni ma zan je, kuma za mu je da Anti Nuru ko Afiya." Kallon bakin Farhat ɗin da koyaushe yake furta sunan Nuru ko Lewa ya yi, tare ɗauke kai yana goge bakinsa ya ce, "Su zama ready, jibi ne tafiyar." Cikin murna dukkaninsu suka ce, "Thank you daddy." Bayan fitarsa Nuru ta fara wucewa court kafin Afiya, ita Farhat yau babu zuwa makaranta. Sai yamma sosai sannan suka dawo dukkaninsu. Ko da ta shigo tana waya da Imran, wanda duk ya biya su kurkuce mata da cewa a matsayi yake da Malik ya ba wa su dad ɗinsa lokacin zuwa. Murmushi kawai ta yi, saboda bata taɓa tunanin Malik da ya bata ingantacciyar rayuwa tare da 'ya'yansa zai bata ingantacciyar rayuwa ta har abada ba, ta hanyar ba da damar a zo neman aurenta. Don tun da har ya ce idan ya dawo zai ba su damar zuwa a yi magana, da yiwuwar barinta ta yi auren da rayuwar aure kamar kowa. Babban mamakinta da ta kasa yadda da shi shine wai yau ita ce ta samu damar a ce Malik na Dela Giza guda shine da kansa zai ba da aurenta. Tabbas wannan tunani idan ya faɗo mata kanta da tunaninta kasa ɗauka suke yi. Ga tarin ɗimbin mamakinta tana shigowa falo Imran suka tara a zaune yana sako mata murmushi da wani irin kallon santa da ya gama yi wa tunaninsa da zuciyarsa mugun kamu, sai yake ji kamar ba zai iya rayuwa babu ita ba. Don kuwa komai zai iya faruwa da shi idan bai samu Nurin ba a matsayin matarsa kuma uwar 'ya'yan da zai haifa. Afiya na ganin haka ta wuce ɗaki tana musu dariya tana faɗin, "Uncle Imran, kada ka rasa hankalinka akan soyayya mu shiga uku." Da wata 'yar dariyar ƙarfin hali ya bi Afiya da idanuwansa. Ya sauke sa akan Nuru da take tahowa cikin dogon wando da farar riga, sai kuma bakin ɗan kwali ɗaura a kanta. Duk da cewa a gaje take sosai, amma kyawunta bayyana yake ƙara yi. Ƙarasowa dab da shi ta yi, ya miƙa mata kofin da ke hannunsa yana faɗin, "Karɓi wannan kin ji ko my love?" Murmushi ta sakar masa, ta kai hannu ta karɓa. Ta kai bakinta kenan idanuwanta suka sauka cikin nan Malik da ke tsaye yana waya. Ƙwarewa ta yi da ƙarfi tana sakin tari, ta miƙa wa Imran kofin, tarin na tsananta sosai. Cikin sauri da kulawa ya miƙe yana ƙoƙarin kai mata kwaf ɗin ruwa bakinta ta sha, ko za ta ji sauƙi. Sai kawai ya ji an riƙe kwaf ɗin. Ya juyo da sauri suka yi ido biyu da Mr. Umar da ke kallonsa ido cikin ido. Ɗan sakin fuska ya yi, wata gantalalliyar murmushi ta fito masa. Ya yi wa Mam Sara da ya zo da ita kallo ɗaya. Ta yi saurin kallon Nuru tana riƙo ta, tana mata sannu. Ta ja ta suka yi ciki, sai da suka shige sannan ya ɗago ya kalli Imran. Cikin girmamawar da ta sokular da Imran ya ce, "Barista Imran, idan babu damuwa za mu iya zuwa falon baƙi da ke gefen wannan sashen, saboda dokokin gidan sun ɗan ƙara tsauri yanzu, babu mai sake shigowa sashen Malik daga shi sai 'ya'yansa." Shiru Imran ya yi yana bin Mr. Umar da ido bai ce komai ba, saboda kamar bai gama fahimtar me Mr. Umar ɗin yake cewa ba, kuma bai yi abin da ya ce masa ba. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya ya fice daga falon, yana fita harabar gidan ya nufa ya shiga motarsa ya fice, don yana buƙatar samun iska mai kyau don ya yi refreshin ƙwaƙwalwarsa da yake jin kamar ta toshe baya gane komai. Mr. Umar ma bin bayansa ya yi da wani irin kallo mai ma'anoni da dama, ciki kuwa har da na tausaya masa don ya hango tsantsar soyayyar Nura a cikin ƙwayar idanuwansa, Wanda ya san abin da kamar wuya, don kuwa zancen mai girma ne da ya fi ƙarfinsu 'yan ƙasa-ƙasa. Don kuwa yana da tabbacin aure tsakanin Nuru da Imran ba abu ba ne mai yiwuwa. Duk da dai faɗan hakan ba huruminsa ba ne. A ɓangaren Nuru kuwa ƙarfin hali kawai take yi har lokacin. Ga Shafiya ta nace mata akan tafiyar da za su yi sai an je da ita, wanda take ganin kamar ta wuce huruminta bin su Dela Giza, ziyartar kakarsu uwa su kutum ga Malik. Amma ganin ba ta da zaɓi na kanta ko kuma ikon kanta, dole ta shirya 'yan kayanta da ba su da yawa. Yawanci ma dogayen riguna ne don ba ta ɗauki mai wando ko ɗaya ba, wanda zai yi nuni da cewa ta samu dama da sakewa haka. Tana zaune jikinta matuƙar mace tana ƙarasa haɗa wa Farhat kayanta a cikin nata akwatin. Sai ga Farhat ɗin ta shigo da gudu ta zauna a kan jikinta tana cewa, "Mai Lewa, please, ku yi mana pancake mai honey da kuma chocolate." Kallon bakinta Nuru ta yi tare da sake murmushi tana kamo fuskarta, ta yi kisan goshinta tana cewa, ko mai Farhat ɗin Anti Nuru ke so za a yi mata. Mu je kicin ɗin yanzu ba daɗewa ba za ki ci pancake sweetie. Kicin ɗin suka nufa tana riƙe da hannunta suna shiga ta ɗora ta akan kicin cabinet ta zauna. Ita kuma ta fara haɗawa, Farhat ɗin na taya ta da hira. Bayan sun gama a kicin ɗin suka ci nasu, sai dai na Afiya suka ajiye mata a dining. Ɗakinsu ta nufa ta tarar da Afiya akan doguwar kujera rigingine, idanuwanta a limshe, ta kifa littafi a saman cikinta da alamu karatu take yi, bacci ya ɗauke ta ba tare ta sani ba. Murmushi Nuru ta yi ta gyara mata kwanciyar, ta lulluɓa mata bargo mai taushi kafin ta yi wa Farhat wanka ta shirya ta a cikin kayan bacci marasa nauyi. Ta kwantar da ita a nan ɗakin su, ita ma ta nufi ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta yi sallar isha'i kafin ta sanya kayan bacci irin na Farhat ɗin, riga da wando. Sai dai rigar ba ta da hannu sai siriri. Haka ma kayan na da roba a jiki sai suka kwanta a jikinta saboda kusan kayan baccinsu su duka ukun inda za a siyo iri ɗaya ake siyowa, sai dai bambancin zane kawai. Ta hau gadon za ta kwanta kenan Farhat ta motsa cikin bacci ta ce, "Anti Nuru, water please." Kallonta ta yi da idanuwanta da suke jin bacci ta ce, "Ruwa kuma Farhat?" Ta ce, "Eh aunty." Numfashi ta sauke tare da zuro kafafuwanta ƙasa. Ta saka slippers ɗin da suke yawo da shi a cikin gida. Ta miƙe tsaye tare ɗaukar ƙaramar hula ta saka a kanta ta fito. Shi kuma al'adarsa ce fitowa cikin dare ya duba inda ya kamata saboda tsaro da fita haƙƙin na ƙasa da shi. Yana kula da rayuwarsa da lafiyarsa sosai. Duk da Malik ya kasance mutum mai izza da mulki, hakan bai sa shi ya manta dokokin Allah da ke kansa ba. Yana ƙoƙari sosai wajen kaucewa haƙƙin mutane, don haka lokuta da dama yana fitowa cikin dare ya duba lafiyar iyalansa da sauran mutanen gidan. Babu ruwansa leƙawa ɗakin kowa don ya san muhimmancin privacy sosai, iyakacinsa kawai ya duba inda ya kamata. Ganin haske a kicin ya sa shi kallon hanyar tare da rufowa cikin nutsuwa, sai dai bai ƙarasa ba. Saboda tun da yake bai taɓa shiga kicin ɗin ba. Don haka sai ya tsaya a dining, musamman da ya ji kamar motsi a cikin kicin ɗin. Ita kuma ɗauke take da robar ruwa guda biyu a hannunta da ta fito, bata ma lura da komai ba. Ta bi ta gabansa ta wuce, sai dai taku ɗaya ta ƙara ta tsaya cak, zuciyarta na bugawa saboda hancinta ya jiyo mata ƙanshin Malik a gurin. Juyawa ta yi a hankali wanda ya daidai da ƙarasowarsa zai bar gurin. Jikinsu ya haɗu, da sauri ta yi baya tana sauke kanta, ƙafafunta na son ɗaukar rawa. Ya yi mata kallo ɗaya ya wuce ya bar ta a tsaye, jikinta na neman yin sanyi saboda ta ma rasa halin mai ta shiga tsakanin tsoro da firgici. Da ƙyar ta kai kanta ɗaki, ta tayar da Farhat ɗin zaune tana ba ta ruwan a baki. Tana cikin sha Afiya ta farka ta tashi zaune tana ‘yar guntuwar hamma, ta miƙe ta nufi banɗaki. Farhat da ta gama shan ruwan da Nurin ke bata, ta ɗaga kai ta kalli Nurin tana sake shakar jikinta ta ce, "Anti Nuru, kina ƙamshin irin turaren daɗi fa." Cak Afiya da ke gab da shiga ban ɗaki ta tsaya ba tare ta waiwayo ba. Ta jira jin amsar da Nurin za ta faɗa wa Farhat ɗin, kasa cewa komai ta yi saboda bata san me za ta faɗa ba. Sai dai jin alamar Afiya ta tsaya ya sa ta buɗe baki da ƙyar a sanye tana kamo abin da za ta samu ta faɗa. Ta ce, "No sweetie, hancinki ne saboda ƙila kin yi mafarkin daɗi yanzu da kika yi bacci." Kwantar da ita ta yi tana cewa, "Koma bacci, kin san gobe akwai zuwa school da wuri ga kuma tafiya Giza." Ajiyar zuciya suka sauke kusan a tare da Afiya. Ta zame ta kwanta a gefen Farhat ɗin tana rufe idanuwa, babu shiri ita ma Afiyan ta shige ban ɗaki tana sauke numfashi mai sanyi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki.
Na fake